Turƙashi, rigimar Nanansi da mutanen Nijar da sauran rina a kaba. Labari da ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nanansi, ma'abociyar rigima musamman ma da ƙasar Nijar. To a yau fa ta fito inda take bayyana gaskiyar magana, ko kuma dai take magana akan cewar fa duk wani tsofaffin bidiyoyinta da ake ɗaukowa ana cewa har yanzu fa tana rigima da mutanen Nijar, to fa ƙarya ne. Domin kuwa ita ta riga da ta ba da, ko kuma dai ta ba wa mutanen Nijar haƙuri da su yi haƙuri, wancan ma rigimar da ya faru fa sharrin shaiɗan ne. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. To masha Allah. Akan wannan rigingimun ne da yake faruwa tsakanina da 'yan Nijar. So ni dai rabon da in tanka ma 'yan Nijar har na manta. Har na manta. Amma yanzu na ga abin da yake faruwa, ana ɗauko tsofaffin bidiyoyi na da ne ana dawo da su, rigima tana son ta dawo sabuwa. Duk bidiyon da kuka ɗauko kuke sa, wani ne shekara, wani ne wata 3, 4 da posting ɗin shi. Amma saboda kuna son haddasa rigima, gashi na rigima ta fara dawowa, ana ɗauko tsofaffin videos ɗina ana yin posting. Da yawa an buɗe account da sunana wanda ba ni bace ba. Daman babban account ina da kuka sani an yi bayan ɗin shi. Duk duniya ni yanzu account ɗaya ne nake da shi. Account ɗaya nake da shi. Kuna ɗauko tsofaffin videos ɗina kuna posting, kowa da irin abin da ni yanzu ba ta ku nake ba, ba ma ta kowa nake yi ba. Dan na rantse muku da wanda raina ke a hannunsa, ni yanzu ko ƙawa ban da ita. Ni kaɗai nake rayuwata. Kun ga abubuwan nan? Kun gani turaruka? Turaruka na kawai nake siyarwa, da kasuwanci na kawai nake ni kaɗai. Amma a cikin kasuwanci na, bayan na rabu da ku na ƙyale ku, idan zan buɗe live in yi tallar kayana, dole sai kun zo kun zage ni, sai kun ci min mutunci, karuwa, jaka, menene menene. Na haƙura na ƙyale ku, ku ba za a yi muku magana ba. A misali ma a ci ko da yanzu faɗan nake yi sabo, ku ba za a yi muku magana ba. Sai dai ni a rinƙa min magana, ainihin ce menene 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 menene. Su ba ku isa da su ba, to ba ku isa da su ba, ballantana ni ku kun isa ku isa da ni. Ai da kun gani ba ku isa da ni ba, su ma ba ku isa da su ba, su da kuke a ƙasa ɗaya. Amma ni ai ba ƴar ƙasa ku bace ba. Ni rabon da in wallahi ni mantawa ne da ku. Rayuwata kawai nake, kasuwanci na nake yi. Amma in na buɗe live sai ka ce akwai wa'inda na kai goron gayyata. Ni tunda nake live ma ina jin in ban da yayata uwa ɗaya uba ɗaya da kuma ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya, su nake iya mu sharing su zo su kalla. Ko sharing ɗin live ɗina bana yi, ba lantana mutum ya ce goron gayyata na kamushi. Me yasa ba ku da tsoron Allah? Watanni nawa ne da posting posting, amma yanzu kuke ƙara ɗaukowa da su kuna dawo da sababbin bidiyo, tsofaffin bidiyo na a matsayin sabo. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ni rabon ni tun da nake ma za ku duba ga ban taɓa yin sa'in sa da wani a TikTok ba tun da nake, in ban da rigimar nan da aka yi tsakanina da su. Ɗaya kenan. Magana ta biyu, inda ashe suke tunanin ni ce na fara zagin su, ba ni na fara zagin su ba. Cause na aje abin sana'ata, turaruka na farko, ba wa'innan ba, ba wa'innan na biyun ba, na farko na sa number ta. To farin shiga na yi tunanin number da mutum zai saka ta business kawai zai sa. Na ɗauki number na da nake amfani da shi na sa a jiki. Suka ɗauka suka rinka turo min bidiyon tsiraicin su, abin da bai kamata ba dai su ko haka na banza. Sai na fito a mutunce, sai na yi magana, sai na ce ba na so, cikin mutunci. Amma kwana ɗaya, kwana biyu, sai na ga wani ya posting, ina karuwa uwan na yarinya. Kun san me yasa na tanka muku? Saboda ina son mahaifiyata. Sannan a lokacin tana Abuja ba ta da lafiya. Takaicin da na ji tana kwance bata san inda hankalin take ba har a ce mata karuwa. Shi yasa ne wannan jama'u. Eh, shi yasa dalilin da yasa ne jama'u kenan. Saboda wasu daga ku idan ba ku san darajar iyayenku ba, ni na san darajar nawa. Amma ina mai daɗa gaya muku, duk wanda ya ƙara ɗauko tsohon bidiyo na yi posting, Allah ya isa ban yafi masa ba. Saboda ni yanzu mantawa nake da ku, na manta da ku a cikin rayuwata. Ina mai daɗa gaya muku cewar kasuwanci kawai nake, ko live na buɗe zuwa suke su zagin su yadda ya kamata. Saboda ni ba zuciya a ƙirji na. Kun ɗauko tsofaffin abu sai posting kuke yi, cin mutunci, zagi, menene. Ina shiga saboda ku yanzu ne harkata kawai nake yi, saboda ku ishe ni kallo ba.
Ba ku ishe ni kallo ba wallahi. Na manta da babu kwata-kwata, rayuwata nake. Rabona da ku akalla ai na ku page ɗina wannan ɗin da zan yi posting. Ku je ku duba ku gani akwai bidiyon ku. Ai ni ba bidiyon ku, na ma manta da ku. Amma kuna ɗauko tsofaffin bidiyo kuna posting. Me yasa? Saboda ku ba kwa son zaman lafiya? Ko sannan ina mai ƙara gargaɗa muku na biyu, na uku yanzu zan muku. Kasuwanci na ce muku ina yi ko? Ba na son kowa ya ƙara zuwa ko a DM ɗina ko ina live ina kasuwanci na ya ce min ina 'yan Nijar, ina menene. Ba na so kan wanda ya ƙara min maganar su. In ma ba ambata sunan su kai ba, wallahi ni na manta da su. Uzuri na kawai nake yi. Ko a nan Najeriya a yanzu wannan situation ɗin da nake ciki, wallahi babu wanda zan yarda da shi. Ba wanda zan yarda da shi duk duniya, kuma babu wanda ya san inda nake. Ba da 'yan uwana, su ma 'yan uwan nawa na jikina, uwa ɗaya uba ɗaya. Yayata ta mun magana, ta ɗauko bidiyo ta tura mun, ana nema na za a kama ni, za a kai ni kotu. Me na yi? Na ma manta ni da kwata-kwata maganganun, sai da ce mata akan me take ce min faɗan da ne da wa'incan mutanen. Allah ya so akwai wanda da ne posting wanda ake ta magana akai guda biyu ne. Na je na yi screenshot ɗin date ɗin na tura mata, na ce kin ga tun lokacin da na yi posting ɗin, ita kuma kamar yau ta tura min, shekaran jiya ta gani. Me yasa ba za ku bani in zauna lafiya ba ne mutane? Rayuwata fa nake yi, kuma babu wanda na fitar da wasu ma daga cikin rayuwata, kuma kuke tunanin zan ƙara rarar sun aje su a cikin rayuwata? To duk bidiyon da ake posting ba sabo ba ne ba, saboda ni rabona da ku har na manta. Uzurrurruka na kawai nake da abin da ya shafi ni da kuma abin da ya shafi kasuwanci na. Shine kawai yanzu abin da nake. Amma ni ina ma nake da lokacin yin rigima? Ai ban da wannan lokacin yin rigima. Ba ni da wannan. Kuma da kuke cewa ko a sa kuɗi a nemo ni, duk in dai aka kira ni zan je, ba ma sai an zo an kama ni ba ko an haɗa baki da wasu ko na kusa da ni. Eh, kuɗi yana iya canza mutum, amma ban da ni. Kuɗi zai iya canza mutum, ke kin ji kuɗi za a baki kaza ki zo ki a kama ni, ba sai kun halar da kanku ba. Wuyar in ji kira kawai, mai gaskiya fa yana tare da Allah. To kawai zan je ni in samu duk wanda ya kira ni ne ɓangaren hukuma. Amma magana da zan gaya muku ta ƙarshe a nan ita ce, duk wanda ya ƙara ɗauko bidiyo na ya yi posting, kuma na san tsoho ne tun wa'inda ne bidiyon da muka yi rigima da ko na san aka ƙara ɗaukowa mutum ya saka a page ɗin shi, Allah ya isa ban yafe ba. Eh, ita ce maganar da zan gaya muku. Allah ya isa ban yafe ba, saboda ni na ma manta da labarin ku, rayuwata nake ni kaɗai. Amma kuna ɗauko wasu sai su buɗe account da yake ku kuma wasu ba ku san me kuke yi ba, ba za ku je ku duba ku. Wallahi ni yanzu idan na ga fake ɗin account ɗin mutum, na san fake ne, ba original ɗin shi ba ne, ba nashi ba ne ba. In na ga na gasken, na san na gasken ne. Amma why za ku rinka ɗauko tsofaffin bidiyoyi na kuna posting a matsayin ni ce bayan ba ni bace ba? Kuma ni ban taɓa yin Facebook ba, ban taɓa Instagram ba, ban taɓa Snapchat ba. Ni abin da na sana taɓa WhatsApp sai kuma TikTok. Amma ana ɗaukar bidiyoyi na ana kai su Facebook. Me yasa? Kuna tambayan mutane kuɗi. To ga ku kuma masu ɗaukar bidiyo na ku rinka kai shi Facebook, Allah ya isa ban yafi ba. Ba zan taɓa yafewa ba. Da masu ɗauko hoto na ko bidiyo na suna fito da tsiraicin jikina a editing, su ma ban yafe musu ba. Sabida ni babu wanda ya isa ya ga tsiraici na wallahi. Ko a ɗauko ku yau da a ce kuna da bidiyo na, wallahi billahi sai kun yi posting ɗin shi. Kuma idan gaskiya ne, me yasa kuke rufe fuska? Ni na fa ba da dama na ce a buɗe a ga fuskan nanan san a ga in ita ce. In ita ce. To dama na ce zan muku cikakken bidiyo ne guda ɗaya. Dan Allah dan Annabi, bana son liking. A min sharing ɗin shi ya je ma kowa da kowa. Bana son liking, bana son ku dan a san cewar ni ba ni bace ba. In ma ana an san muku kuɗi ko wani abu, to ban taɓa Facebook ba, Instagram ban taɓa yi ba, Snapchat ban taɓa yi ba. Abinda na san na taɓa yi abu biyu ne, TikTok da WhatsApp. Amma wannan ɓata suna da kuke min, Allah ya isa ban yafe muku ba. Kowaye, duk girman ka, duk tsufanka, duk yarantarki, duk ƴan matancinki, duk girman ki kika aka ƙara ɗaukar wani abu nawa aka je aka yi posting, ban yafe ba wallahi. Allah ya isa ban yafe ba. Yanzu idan na je, duk da na rabu da su, kun ga ai na sake account, amma idan zan yi muku screen record ɗin in ya yake da suna DM ɗina, za ku ga irin zagin da suke min.
Za ku ga irin zagin da take suke min, ba ta su nake ba, amma ni ban da zuciya a ƙirjina, ba zan ji zafi ba. Me yasa? A aje ku rinƙa la'anta ta akan rashin to ku la'anta nan da kuke yi, ita ma ban yafe muku ba fa. Ba wai zan ce muku na yafe muku nasiha akai ba, a'a, ban yafe ba. Duk wanda ya ƙara ɓata min suna, Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa. Rabona da ku na manta, amma ana ɗauko tsofaffin bidiyoyi na ana yin posting a matsayin ni ce, amma ba ni bace ba. Shi yasa na ce musu tun da nake a TikTok ban taɓa zama na yi wannan cikakken bidiyon ba in ba yau ba. Ban taɓa zama na bidiyo ina jin minti wajen nawa, ban taɓa yi ba. To na bar fitowar rana da faɗuwarta. Duk wanda ya ƙara ɗauko bidiyo na yi posting, alhakin tsoho ne. Allah ya isa ban yafe ba, kuma sai ya haɗu da bala'in duniya da na lahira da masu kai ni Facebook. Ba zan taɓa yafe muku ba. Na bar ku lafiya, ina muku da kuwa fatan alkhairi. Na gode.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Nanansi ta fito take magana bayan da ta ga wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta a TikTok nata. Tsofaffi, inda fa ake ta lokacin da rigima suke da mutanen Nijar. Ta fito tana denying, inda take magana akan cewar fa ita bata san ma ana yi ba. Haka zalika kuma tun lokacin da aka yi wannan rigima fa ta fito ta ba wa mutane haƙuri. Sannan ta ƙara magana akan cewar fa ita yanzu duk wani faɗa ma ba san shi take yi ba, yanzu ta koma harkar business ɗinta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wani labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.